To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu. Yau Asabar, wato 7 ga watan 1, shekara ta 2026. Ga mu a wato jihar Sokoto a garin Lokobi, wato za ku ga ana yin dambe a cikin wani fili da wannan ranar. To biki ne, dambe ne na biki na ɗaya daga cikin 'yan damben garin, wato na garin Lokobi a jihar Sokoton, wanda ake wa laƙabi da wato Shagon Bahagon Fala. Shine wato aka yi bikinsa yau ko kuma aka ɗaura masa aure a wannan rana. Shine ake mai wannan biki na kara ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria Sokoto State Chapter, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Muhammad Lanki ɗan Sokoto Tambuwal. Masu kallon mu, nan dai garin Lokobin kenan. Gashi nan ana fafata wasa tsakanin kamar jirgin laka na ɓangaren Gurmaɗa. Dama garin gaba ɗaya 'yan Jamus ne. Duk wanda kuka gani yawanci matasa matasan damban nan a damban jihar Sokoto a ɓangaren Jamus suna ɗaya daga cikin 'yan Jamus, wato na wannan wasa da ake fafatawa a jihar Sokoto sun mafi kowa yawa 'yan garin Lokobo. To masu kallon mu, ga mu dai a cikin garin Lokobi a wannan biki da ake yi na Shagon Bahagon Fala. Ga kuma Al'amin nan, wato yana ɗaya daga cikin wanda ya gano wa'annan madambata na garin Lokobi. Masu kallon mu, ga su nan dai ba su ma gama ma fitowa ba, domin ba a gama wannan biki ba. Duk wa'annan 'yan garin Lokobin ne, ba a taura ɗan Jamus ko ɗaya ba. Suna da 'yan Jamus sama da mutum 100 ko ma fi a dai garin Lokobin. Ta haka dai ku ci gaba da biyo mu masu kallon mu. Masu kallon mu.
Alhaji Inusa mai agogon hannu, wai an ce bahagon kuma ba shi haɗuwa, ni kyau gaye.
To masu kallon mu, ga dai madambatan nan sun fara fitowa, kuma ga Abdullahi Ashafa yana yi wa wato Alhaji Inusa mai agogo wani baituka masu kallon mu. A gurguje dai, wato muna dai cikin jihar Sokoto a kuma wato garin Lokobi a jihar Sokoton Najeriya. Masu kallon mu, wato wannan gari dai yana da tarihi a damben gargajiya sama da wajen 'yan damben da kuke gani. Ɗaya ma daga cikin wannan ɗan gari ne ake bikin shi a wannan rana ta 7 ga watan 1 shekara ta 2026 masu kallon mu.
Yau dai gani nan ina Lokobi, na san baba.
Tsura.
Na je wada ma ka gashi ubanka, ni na ga da Garba da uwan Ibrahim, maƙetaci na kashe an kari, Alhaji ya kashe an kari, na ga ya yi kayan ko yanzu ya waje da babban murya na da za a buga ma. Sama da dama.
To masu kallon mu, ɗan Bahagon Washa ke. To, ɗan Hajiya ne da kuma wato masu kallon mu, komai na iya faruwa. Ɗan Hajiya ne da wato masu kallon mu, mai baƙin mai jan wandon dai shine Rusau na ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai farin wandon shine ɗan Hajiya mai kankana. Masu kallon mu, ɗan Hajiyan dai shine daga ɓangaren Jamus. To ga dai wannan wasa nan. Shi kuma Rusau ɗin Shine mai jan wando daga ɓangaren Gurumada. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Masu ɗaukar can ba a gittawa gaban su, Allah masu ɗauka da
To ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Rusau dai ya sheƙe ɗan Hajiya Mai Kankana masu kallon mu. To, ga ɗan Hajiya Mai Kankana nan ya zo gurin President Tambuwal, duk da dai an sheƙe shi. Eh, masu kallon mu.
Jama'an Lokobi, yau ga mu a garin Lokobi. Wannan shine tawata ta farko a Lokobi. Wannan ya faru ne sanadin yaron ku da a gare mu. Mun to mu gwada muku cewa wannan yaro da an ka aure yau masoyinmu ne, kuma ɗan uwanmu ne. Muna roƙon Allah wannan aure, Allah ya samu wannan aure albarka. Allah shi ba su zuri'a ɗaya ba. Allah shi haɗa hankulansu. Ga mu a garinku yau mun ɗauko ‘yan uwa ne waɗanda muke tare kullum muna abu ɗaya a jihar Sokoto. To ga mu a Lokobi, amma Al'amin, ka ce Lokobi akwai 'yan dambe ko? To duk wanda a ɗan damben Lokobi wanda ka kaso kawo shi nan. Ni ko zan sa a buge shi a cikin garin Lokobi.
To masu kallon mu, Kun dai ji abin da
Yanzu kai ni ka jira. To muna jiran su.
To kun dai ji abin da President Tambuwal ya faɗa, yake gaya wa Al'amin na Sokoto, wanda yake cewa yana da 'yan damba a Lokobi dan wato ya ɗauko su. To kun dai ji abin da President Tambuwal yake faɗa, ya ce kowa ɗan Lokobi yau sai ya ci uwa tai. Eh, ya ce 'yan dambansa su tuɓe, ga Jango nan, ga Bahagon Umaru nan, ga Garkuwan Kurma, ga su Washa, ga su Jirgi na Hango, ga kuma su Bahagon Buma. Ya ce yau a Lokobi sai an sha ƙasa. Don haka ku biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance na damban wato Shagon Bahagon Fala wanda ake cikin garin Lokobi a wannan rana masu kallon mu. To masu kallon mu, nan ma an ƙara yin kisa masu kallon mu. Eh, kamar shi ma ɗan Lokobin ne. Eh, ga wani dambanan ma masu kallon mu tsakanin Kunnarun Kola da kuma wani ɗan Lokobi. To ga President Tambuwal nan ya zo ya sa a wannan rago-rago. To ga dai wannan wasa nan. To ga wani wasa nan tsakanin ɗan Lukutun Lumbo da kuma wato wani ɗan Lokobi shi ma. To ga dai wannan wasa nan.
Wasa ya ce ba kisa ba ne ba. Eh, alƙalin wasa. To ga dai wannan wasa nan. Ayya! To, wallahi ɗan lukuti dai na Gurmaɗa ya kashe shi ɗan lokobin masu kallonmu. Ga President Tambuwal nan yana kiransa yana ba shi kuɗi shi ma. To nan ma dai wata wasa ake ci gaba da fafatawa tsakanin shi ɗan lokobin da kuma kunnarun kola na Gurmaɗa. To shage kunnari, shage kunnarun kola. To ya ƙara kuma kamo wani, na kunnarun kola kenan, wanda ake wa laƙabi yanzu da TikTok na Gurmaɗa. To, dogon autan Mamman kenan da kuma shagon jirgi ba hago masu kallon mu. Inna lillahi. Bello, Bello. To masu kallon mu, shagon jirgi ba hago kenan masu kallon mu. Nan kuma dogon autan Mamman kenan na ɓangaren jamawan dambe, arewa sai mai sallah, Jamus ɓata ƙasa. Wannan kuma tawagar taka lafiya kenan masu kallon mu. To masu kallon mu.
Kun ɓata jama'a, kun ɓata mu aiki. Kun ɓata mu aiki.
To ga Al'amin Sakkwata nan, President Tambuwal ya zo yana musu magana yana cewa a bari haka.
To jama'a, za mu koma Sokoto. Makaɗa kowa su haɗa kanan.
Wannan dai tawaga ce ta Lokobu masu kallon mu. Al'amin Sokoto dama ya yi magana ya ce wato Lokobi akwai jaruman 'yan dambe wanda babu wanda ba za a samu ba, zai iya damba da kowa. To don haka ga sunan sun shigo masu kallon mu.
Ina Jango.
Ayya!
Da Allah kuma ku kuma ku ja baya. Da Allah ku ja baya.
To masu kallon mu, wani damba ne ake fafatawa yanzu kuma tsakanin shagon Jango da kuma wani ɗan Lokobo masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, shagon Jango shine mai bakin wandon, shi kuma mai wandon Taransis shine ɗan babalan daga ɓangaren Jamus. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Shagon Jango, ɗan babale, shagon Jango, ɗan babale, ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ɗan babale dai ya karɓi buga-bugai kuma ya kai jarumi masu kallon mu. Ga dai ɗan babalan nan, wallahi su ba hagon shagon shago sun riƙe shi ana kwance mai hannu. Nan kuma wallahi shagon Jangon kenan wanda ya hallaka shi wannan ɗan babale, wallahi sai da ya hallaka shi. Wallahi ga dai shagon Jangon nan masu kallon mu. To masu kallon mu, har yanzu dai muna cikin garin Lokobi na wannan damba na biki da ake fafatawa na shagon Habin Inda, ɗaya daga cikin ɓangaren Jamus wanda aka yi bikinsa, wanda ake bikinsa a wannan rana masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga fadan jiya sun san fale da bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, tuna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba biɗo babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba biɗo goge ba in ka ji an yaba damben mutu ana mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin kututuru na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime ko mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In canji idan hakin da kalamuno lafiya a kama ki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda na
Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri.
Masu kallon mu, ɗan babala kenan na garin Lokobi. Babu shakka wannan ɗan wasa shi ma ya kai jarumi kuma ya kai zakakuri. Ɗaya daga cikin wayannan 'yan gari kenan. Akwai irin su Bahagon Shagon Shago, shi ma tarihi ya nuna daga wannan gari ya fito na garin Lokobin, jihar Sokoto a Najeriya. To ga wani ayya! Wallahi an ƙara yin barna again, masu kallonmu. Wallahi shi ma wannan ɗan Lokobin, wallahi wannan ɗan gurmaɗan shi ma ya halaka shi, masu kallonmu. Dogon Bahagon Washe kenan, masu kallonmu, shi ma ya halaka wannan yaro ɗan Lokobi. To gashi nan dai ana tababa da President Tambuwal da kuma Al'amin na Sokoto. Dama an ce za a yi da Al'amin ne da kuma President Tambuwal. To masu kallon mu, Dogon Alasan kenan, shi ma ɗaya daga cikin 'yan damben wannan gari ne na Lokobi a dai jihar Sokoton Najeriya, masu kallon mu. Shi ma babu shakka ya yi ba da gudunmawa na damben da ake fafatawa na Young Traditional Boxers Association of Nigeria Sokoto State Chapter, ƙarƙashin jagorancin President kuma sakatare na haɗaɗɗe ƙungiyar damben ƙasar Najeriya, wato Ahmad Muhammadu Lanki ɗan Sokoto Tambuwal. Masu kallon mu, ku dai ci gaba da biyo mu a wannan wasa da ake fafatawa na bikin Shagon Abin Inda, ɗaya daga cikin wato 'yan damben Jamus na jihar Sokoton Najeriya, kuma muna nan a cikin garin Lokobi, masu kallon mu. To ga dai Dogon Alasar ɗin nan a gaban Baba Ɗan Moyi mai waƙar damben gargajiya na Najeriya. To masu kallon mu, wallahi ga wani wasa nan tsakanin ɗan Lokobin da kuma shi wannan bagurmaɗe, masu kallon mu. Babu shakka dai damban wato Al'amin ba ƙarya yayi ba. Wallahi 'yan Lokobi dai akwai mazajen dambe, sai dai suna lungu ne, kuma ɗan gyara kaɗan za a yi musu.
Wallahi kun dai ji abin da President Tambola ke faɗa. Wallahi gashi nan ana ƙazamin dambe tsakanin ɗan Lokobin da kuma Bagurmaɗa. Mai baƙin wandon dai shine ɗan Lokobin daga ɓangaren Jamus. Shagon Bahagon Mai Takwasaran dai shine mai baƙin wando daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma mai gajeren wandon shine ɗan Lokobi daga ɓangaren Jamusawan damban, masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan tsakanin dai masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin ɗan Lokobin da kuma wato Shagon Bahagon Mai Takwasaran. To, ga wani wasa nan ma ana bakacen 'yan banza. To, ga wani nan ya zo ya raba damban. To, ga dai wani nan ya ga ana gabzar ɗan uwansa, ya zo ya janye shi. President Tambola yana cewa daidai yake. To, masu kallon mu, ga aljanin Habin Inda kenan, shi ma wato President Tambol ɗin ya sa musu kuɗi da shi da wato Autan Gurmaɗa, wanda ake wa laƙabi da Shagon Bahagon Washa. Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan, aljannin Abin Indan da kuma Shagon Bahagon Washa. Wayannan yara fa suna da batuwa, masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan, mai gajeren wandon shine Shagon Bahagon Washan daga ɓangaren Gurumada, mai dogon wandon kuma shine aljanin Abin Indan daga ɓangaren wato Lokobi. Masu kallon mu, babu shakka an yi bakatan 'yan banza, masu kallon mu. To, masu kallon mu, aljanin Abin Indan kenan a garin Lokobin wanda suka dambata da Shagon Bahagon Washa a dai wannan biki da ake yi na Shagon Bahagon Fala. To, masu kallon mu, kun dai ji abin da President Tambol yake faɗa, kuma Al'amin Sokoto bai yi ƙarya ba. Wallahi garin Lokobi dai wato Wannan ba ƙarya ba ne, Al'amin Sokoto.
Da bataliyar 'yan dambe ka yadda ko? To, dole mu zo mu yi screening.
To, kun dai ji abin da shi Al'amin ɗin ya faɗa.
Taimaka mu ba ɗan liti, za mu ba mista, za mu taimaka ma ɗalibin kowa.
To, masu kallon mu, kun dai ji abin da President Tambol ya faɗa game da 'yan damben Lokobi, masu kallon mu. Don haka dai ku ci gaba da biyo mu, ga kuma wannan wasa nan za mu ci gaba da ɗauka. Nan Abin Inda da kuma Shagon Bahagon Washa. To, ga dai wannan wasa nan, aljanin Abin Inda da kuma wato dai Shagon Bahagon Washa. Wallahi ya lafta mai hannu. Wallahi ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. To, masu kallon mu.
To jama'a, a daka wannan dambe, amma zai wani hukunci. Kai adda dubu kai adda dubu saboda kai gare ku.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda President Tambuwal ɗin ya faɗa. Wale abin da President Tambuwal ya gaya mai.
Muna godiya da karama da aka yi muna, kuma mun nuna muku cewa yaranku 'yan uwanmu ne, kuma ba abin banza suke yi ba. Yau mun taso daga Sokoto, duk wani ɗan damben da a Najeriya yau na kawo shi a nan. Kuma ni wannan ita ce ƙawata ta farko a wannan gari, amma kuma zan dawo. Mun gode ƙwarai, Allah ya ba su zaman
Za mu zo mu yi competition bayan sallah mai
Wallahi na aza muku mashin, na aza mashin Lokobi sabo na miliyan 1 don ɗan Lokobi su yi, sai mu yi da waɗanda za mu Mu kai mu duniya.
Shagon Lilbo. Yanzu ka tawa ma.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da President kuma sakatare na ƙungiyoyin damben ƙasar Najeriya, wato Ahmad Muhammadu Lanki ɗan Sokoto Tambuwal ɗin ya faɗa a cikin garin Lokobi a Sokoton Najeriya, masu kallon mu, na wannan biki da ake yi na Shagon Habin Inda, wanda aka ɗaura aurensa yau 7 ga watan 1 shekara ta 2026 a cikin garin Lokobin. Da fatan Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, masu kallon mu.
Shi wannan damben na sahe, kamar yadda muka yi muku bayani, muna tare da mai gidan damben jihar Sokoto, wato Ahmad Muhammad Tambuwal, wanda ya daɗe yana jin labarin Lokobi, kuma gashi Allah ya kawo shi. Me ka gani yau, kuma abin da ka gani ya burge ka?
Gaskiya ne. Yanzu Lokobi ta koma Ministry of Dambe. Don haka Jamus, Allah ya taimake ku. Wallahi dole mu dawo Lokobi. Akwai yaro ya yi 100 Lokobi ɗan dambe. Abinda ɗaya suka nema experience da kuma enlightenment. Abinda ni gani ya burge ni, kuma na ji daɗi ƙwarai, kuma na ga wurin da ya kamata a to mu sake rubutu. Don haka in Allah kai mu bayan sallah, na aza sabon mashin na miliyan 1 a Lokobi. Za a yi shi, mu zaɓi best 10, sai mu ɗauke su mu kai su ga duniya. Na tabbatar ma mutanen Lokobi dambe ya yi noma, dambe ya yi kamun kihi. Don sun ce a'a, ni ce an taɓa ganin inda an kai sakan 30 an ka ci miliyan 1? Yanzu ga dambe na fishin Argungu, za a ci mota, a ci miliyan 2 da kujerar Makka cikin minti guda. Don haka ina ba su shawara su taimaka ma yaran su, tunda sun ɗauki dambe sana'a, su bari su ita su samu wani abu. Yanzu da aka ɗaukar dambe ya wuce da mutane ka ɗaukata. Abinda ni gani ya burge ni, kuma zan dawo Lokobi wurin scouting don mu yi da professional mu kai su duniya.
Damben yau wa ya burge ka cikin 'yan Lokobi? Wane ne ya yi abin da ya baka mamaki?
Dan Baba ne.
Dan Baba ne, me yayi?
Don ga ka'ida Dan Baba ne ya kamata a ce ya buge Shagon Jango. Abinda kawai Shagon Jango ya nuna mai experience da kuma training.
Gaskiya ne.
Eh, don mun yi gardama da kai, amma yanzu muna 6-0.
Ni ma na gaskiya.
A baka kisa ba. 6-0 mun kai maka.
To madalla.
Amma dai na ji daɗi, kuma Allah ya saka muku da alheri.
To masha Allah. To muna godiya.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da President Tambuwal kuma sakatare na haɗaɗɗe ƙungiyar damben ƙasar Najeriya.
Kallo kamar kake. A malamin, sunanka? Kai ɗan Lokobi ne ko kallon dambe ka taho? Kamar yadda na tambaye shi, shin ku me yasa duk matashin da ya taso Lokobi yana dambe, kuma me yasa gaba ɗan ku 'yan Jamus ne?
Gaskiya mu dambe gare mu gado ne. Kuma mafi akasarin mu gaba ɗaya jama muke. Gaba ɗaya mu 'yan gurma da ba mu da 'yan gurma da gaba ɗaya jama muke. Mun yi ita mun shi muka ra'ayi.
Me yasa ba ku yawan hita?
Gaskiya mafi akasarin da yasa ba ma fita, mu ma'aikatan gona ne. Kaga kuma kana tare da mahaifinka, kuma shi bai baka da maka fita ba, ya fi son ka tsaya ka yi nan kai mishi aiki shi.
Yanzu idan aka misali masu gidajen dambe suka zo suka zauna da dattijan ku, suka nuna musu alfanun da ke cikin harkar dambe, kana ganin cewa za a samu ci gaba ko ita nan gaba?
Gaskiya ba, idan an ka nuna musu sun ka san, sun ka fahimci abin da aka niyya, tunda ka san su a lokacin da suke dambe ba wannan ake yi ba, ana yin shi ne na gargajiya. Amma yanzu idan an ka nuna musu muhimmancin dambe, sun ka san muhimmanci ne, ana samun da dama waɗanda su ba iyansu dama su je su fita dambe.
To madalla, muna godiya ƙwarai.
To masu kallon mu.